To, muji sigan Jingau, shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa. Ga ka a Kakaki 24, da me ka shigo?
To, na yi mamakin jin kalaman Minista Abdullahi Atta a matsayinka na ɗan jihar Kano kuma ɗan Arewa. A matsayinka na wanda yanzu ka kai aƙalla wata 6 akan minista, kuma gwamnatin da kake yin minista a cikinta shiri ake na cika shekara 2. Maimakon ka zo ka faɗa wa al'umma abin da mutanen yankinka na jihar Kano ko na Arewa suka amfana a tsawon shekara 2 na gwamnatin tarayya na Bola Ahmed Tinubu, ko kuma ka zo ka faɗi wasu hanyoyi da ya kamata gwamnatin tarayya ta gyara, sai ka bige da cewa wai siyasar Kwankwaso ta mutu ko Kwankwaso kaza ko Kwankwaso kaza. Wannan abin sai nake ganin abin takaici ne. Haka irin wannan abin ya faru a jihar Katsina a lokacin da jihar Zamfara, Sokoto, Kebbi da sauran jihohin da suka kewaye mu 'yan Arewa ake fama da matsanancin mawuyacin hali na talauci, na fatara, na yunwa, sannan tsaro ya gagara, noman ya gagara. Amma a lokacin wai shugaban ƙasa ya ɗauki ƙafa izo jihar Katsina, lokacin da jihar Katsina tana ɗaya daga cikin jihohin da suka fi kowa galabaita a halin rashin tsaro. Su ne waɗanda mutanen da suka je gona ake kakkashe su, su ne mutanen da suke fama da yunwa, su ne mutanen da ake kidnapping, su ne mutanen da aka san su da noma da kiwo. Amma yau babu saniyar ma da za ta ke kiwo a jihar Katsina bare a samu nonon da tattalin arzikinsu zai bayyana. Amma sai shugaban ƙasa ya sauka a wannan jihar, maimakon shi wannan gwamnan jihar da kuma mutane 'yan kishin jihar a ɗebo mutane ƙungiyoyi daban-daban su zo da kwalaye a ɗaga a nuna wa shugaban ƙasa matsalar da wannan yankin yake ciki, wai sai aka fake aka ɗauko wani maroƙin mawaƙi ya zo har aka aro masa kalmomi daga cikin yaren da shugaban ƙasar nan ya fi ji, wai aka bashi yake rerawa, wanda a zargin da muke yi wannan kalaman suna nuni mai da cewa 'yan Arewa an gode, 'yan Arewa ba matsala, 'yan Katsina ba su da wata matsala. Wannan abin aka yi wasa aka yi dariya, shugaban ƙasa ya ran tashi ya rangaji, aka yi wasa aka yi dariya aka tashi.
Amma wasu majiyoyin sun ce fa shugaban ƙasa an tattauna da shi akan matsalar tsaro kafin ya bar Katsina.
Ai magana an tattauna matsalar tsaro ko ba a tattauna ba, ba abu ne wanda yake buƙatar tattaunawa ba, action kawai ake buƙata. Tunda abin nan ai ba yau ake cikin wannan hukumar ba, tun gwamnatin baya ake cikin wannan hukumar, amma a yanzu abin ya fita azara. Magana tattaunawa ai ta ƙare, kamata yayi kawai da izo a ga aiki a aikace. Kuma me yasa 'yan kudu 'yan uwanmu suka aka bar suka zauna lafiya? Me yasa 'yan kudu 'yan uwanmu Yarbawa da Inyamurai in ka gansu halittar su ma su kaga da bambanci da ta Bahaushe? To wannan abin shi muke buƙatar 'yan Arewa Hausawa mu ma mu farka mu san kanmu. In kuma ba haka ba, za a bar ku da rawa da bin waƙoƙin wa'annan maroƙan a TikTok, kuna rawa kuna shirman ku na banza. Ana haka za ka ga cewar su wa'annan 'yan TikTok ɗin da suke ɗaukar wannan waƙoƙin na wannan maroƙin suna Bola Tinubu menene da menene, da har 'yan APC suke ganin kamar cewa wai APC wata jam'iyya ce da za a yi kwalliya da ita, suke ganin kamar cewa wai madugunmu ko wani ra'ayi ne da shi, ko kuma a wai wuya ce ta samu bi APC. A bi APC abu me? Ai shi jagoran mu Kwankwaso mutum ne da yake siyasa ta manufa, mutum ne wanda yake siyasa ba ta tsoro ba, domin da yana siyasa kwaɗayi a zaɓen da ya wuce ma sai ya ba Atiku ko ya bi Bola Ahmed Tinubu. Amma da iya da Allah ne yake yi, sai ya ɗauko mana jam'iyyar da mutane suke ganin ba za mu kai ba. Yau ga Alhaji Abba Kabiru Yusuf an tsayar da shi, an ɓarko aiki lungu da saƙo, ƙauye da birni, babu inda aikace-aikacen wannan mutum baya kewayawa.
Amma wasu sun ce wai jagoran naku farara gefe yake ta yi har yanzu saboda ya rasa makama.
Rara gefe su ne ba su san wane ne Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Dama shi baya yin abu sai lokacin yin sa yayi. Ko a wancan lokacin da suke tabarin kiɗin masa ai bai kama surutu ko wani abu ba, sai da lokacin siyasa itin karo ya ɗauko jam'iyya kuma ya zo i ba wa kowa mamaki. Saboda haka ni ba na ganin jam'iyyar APC riɓaɓɓiyar jam'iyya, jam'iyyar marasa mutunci a siyasa, jam'iyyar da ba su san inda suka dosa ba, jam'iyyar da a zargin da muke ma marasa imani ma sun fi yawa a cikinta. Wai har wani idan ga ganin kamar cewa wai za su shiga APC ne a idan su samu makoma, mu samu makoma banza, makoma wofi.
To yanzu a kaddara yanzu jagoran naka ya shiga jam'iyyar APC, za ku bi shi ne ko rabuwa za ku yi da shi?
APC APC To me za ta Ai baka san abin da ai yanzu a zaman da ake, ko da za mu shiga jam'iyyar APC to sai an musulantar da ita. Na farko, Bola Ahmed Tinubu nan sai ya dawo da al'umma tallafin man fetur ɗinsu, kuma sai ya kawo wa mutanen Arewa tsaro, kuma sai mun ga ya kawo abin da zai taimaki tattalin arzikin mu mu 'yan Arewa. Sannan sai ya kori irin wa'ancan miyagun marasa kishi da suka kewaye shi, da wani mutum za ka gan shi wajen shekararsa 3000 Yana yawo wai shine wai shugaban jam'iyya, yana yawo duk ya babban ƙarya lallotse shi, ganin sa yake yi shi yaro ne shi. Ba wata alfarma, mu ne za mu yi musu alfarma. Wa'annan mutanen ina mai tabbatar ma da cewa Bola Tinubu, wanda ma bai sani ba isa ne, in ya bari waccan majar aka yi ta, to Bola Tinubu zai iya waɗuwa ƙasa banwa. Duk wannan birin da suke da wa'annan rubabbun gwamnonin da suke ganin kamar cewar ai su ne su taimaki shugaban ƙasa, shi shugaban ƙasan yana ganin wa'annan mutanen suna cikin gidajen gwamnatinsu a wasu jihohin marasa kishi, suna ganin kamar cewa su ne za su karɓar maka zaɓen. Tallaka shi ne zai nema wa kansa makoma a shekara ta 2027. Wallahi duk wa'annan miyagun da suka kewaye ka a siyasance, wanda ba al'umma ne a gabansu ba, matattu marasa amfani, wanda suna kan gwamnan ma yanzu, Abdullahi Umar Ganduje yana kan gwamnan ma jihar Kano, ya kasa ciyo ma jihar Kano.
Amma kuma kana ganin a matsayinsa na shugaban jam'iyya yana ta karɓo wasu
Kai baka ji abin da nake ma magana ba. Wannan rubabbun gwamnonin marasa kishi wanda ba sa tsayawa a kulla abin da zai taimake yankin su da su. Yanzu ka tare da Abba Alhaji Abba Kabiru Yusuf, kai mai wannan magana shirman banza, kana zuwa da shi da ce to menene makoma jihata, me zaka taimaki jihata? Ba wai ni abin da zaka bani ba. Kai ko ni ko sakatare na Zaradin Escobar, ba wanda zaka yi barazana da talauci ya bi wani APC, ballantana kuma irin wa'annan mutanen da suka bi.